Na fi ƙarfin talaka, babi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaskiya mun gode amarya Nur, Allah ya baku zaman lafiya, inji mai salon. Da amin su Jidda suka amsa. Ƙarfe 5 daidai tuni masu lakca sun zo, don manyan malamai su Hajiya Amina da Hajiya Lubabatu suka ɗauko. Tuni amare sun fito cikin shigar lufaya, sai ƙamshi suke fitarwa a jikinsu tamkar an masu ɓarin turare. Nan suka zauna inda aka tanadar musu, sosai suka burge mutane. Kowa ya kalle su baya so ya ɗauke idanuwa. Amira da Karima ma sun halarci kamu, sai santin amare suke suna ta yi musu hotuna. Sosai malamai suka yi jan hankali a game da rayuwar aure da kuma yadda mace ya kamata ta ɗauki mijinta da daraja. Ba ƙaramin shiga kunnen mutane lakcan ta yi ba, don kowa sai da lakcan ta ratsa shi. Sai bayan sallar magariba sannan suka tashi, inda aka sha rabon ƙananan Alƙur'ani masu izifi biyar-biyar, sai carbi da kuma turarukan wuta. Ana tashi su Amira suka ƙaraso wajen su Nur suna gaisawa. Sosai Nur ta sakar musu fuska tana murmushi. Dukansu sun ji daɗi. Masu hotuna sai ɗauka suke har wajen bayan sallar isha'i. Sannan Nur ta sulale ta yi cikin gida. Wajen 9n dare, Haidar da Umar da abokansu suka zo. Nan suka samu Husna wacce take tare da ƙawayenta da kuma su Amira suna ta hira. Umar yana duddubawa bai ga Nur ba. Ya ware gefe yana ɗaukar waya ya fara kiranta. Nur lokacin tana zaune ita da su Jidda suna ta hirar lakcan da suka ji yau. Ɗagawa ta yi da sauri tana faɗin, "My husband, na yi fushi tunda baka zo ba." Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Ki fito waje my wifey, in ga kyan da kika yi." Da sauri Nur ta miƙe tana faɗin, "Shikenan my hayati, gani nan zuwa." Da sauri ta shiga gyara jikinta tare da kuma fesa turare. Ta fito, don ko su Jidda cewa ta yi da su tana zuwa tunda ba su ji wayar da ta yi ba. Don har yanzu ta ƙi nuna musu Umar ɗinta saboda tana kishinsa. Shi ma bayan gidan ya zagaya ba tare da su Haidar sun kula ba. Ai kuwa ita ma ta zagayo ta ƙofar baya. Tunda ya hango ta ya shiga godiya ga mahaliccinsa da ya bashi Nur a matsayin mata. Tana zuwa suka shiga kallon juna suna murmushi tare da jin soyayyar junansu. A hankali Umar ya matso yana riƙo hannunta sannan ya ce, "My love, gaskiya wannan kyan da kika yi, da ban zo na gani ba, da na yi missing sosai." Nur ta rufe fuskarta da hannunta tana cewa, "Kai my hayati, ai ka fi ni yin kyau. Dan da ban ganka yau ba, da ba zan iya bacci ba." Dukansu suka saka murmushi suna jin shauƙi. Sai kusan 11:30 sannan suka rabu. A hakan ma kiran da Haidar ya dinga jera masa ne ya sa ya tafi. Dan ji yayi ko kaɗan baya so ya tafi ya bar ta. A can ɓangaren Alhaji Sharif kuwa, tuni suka yi baram-baram da Alhaji Matawalle. Duk wasu kuɗaɗe da suke mallakin Alhaji Matawalle, tuni ya ba wa Alhaji Sharif kwana 2 ya haɗo masa su. Sai a lokacin Alhaji Sharif ya fara ganin tashin hankali, domin duk kusan rabin dukiyarsa ta Alhaji Matawalle ce yake juyawa. Tabbas duk ba wacce ta janyo masa wannan asarar da yake neman yi face Nur. Inda ta auri Ashraf da yanzu ya san sai dai ma Matawalle ya yi masa ƙarin wasu dukiyoyin. Haka ya shiga kai kawo tare da neman mafita. Washe gari ranar amare suka yi reception, fita suka yi. Nan ma sosai suka yi kyau kuma tare da angwayensu suka yi. Sai ƙawaye da abokan angwaye. A ranar su Jidda suka ga wanda Nur ta aura. Tuni suka gane sa, na ranar birthday ɗinta ne. Sai dai ganin 'yan biyu ne sosai abin ya ba su mamaki. Sosai suka yaba da mazajen nasu Nur ɗin. Kowacce cikin zuciyarta tana faɗin ina ma ita ce ta samu wannan haɗaɗɗun guys ɗin. Haka suka sha taron su suka tashi. Washe gari ranar aka yi dinner, har iyaye sai da suka je. Sosai Naira ta yi kuka don kowanne ɓangare sun nuna wa nasu gata. Sai dare aka tashi. Faɗin kyan da amare da angwaye suka yi zai ja mana ɓata lokaci, amma kowannensu kansa ba baya ba wajen kyau. Ranar Lahadi shine final ranar aka yi yinin biki. Amare sosai suka haɗu. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma aka fara shirye-shiryen kai amare. Alhaji Babba shine yayi musu komai na kayan ɗaki, dan ba laifi yana da kuɗi sosai shima. Hajiya Amina da Hajiya Lubabatu su ma sun kashe musu kuɗi sosai a ɓangaren kicin da kayan turare. Alhaji Babba ya kira Alhaji Ashraf a waya don ya zo a matsayinsa na uba ya yi wa yaransa faɗa kafin a tafi da su.
Sai dai ya shaidawa Alhaji Babba wai baya gari, kawai yayi masu faɗan. Wajen ƙarfe 6 motocin ɗaukar amarya suka ƙaraso gidan. A lokacin tuni kowacce an shirya ta cikin lifaya mai tsadar gaske. Hajiya Amina ita ce ta yi musu nasiha mai ratsa jiki, tare da jan hankulansu akan zaman lafiya da mazajensu da kuma danginsu. Bayan nan ta kai su wajen Hajiya Lubabatu da danginta, su ma dai nasihar suka musu kafin a wuce da su ɗakin Alhaji Babba. Sosai ya yi musu nasiha tare da fatan alkhairi. Sannan aka ɗauko kowacce aka nufi motar ta da su. Sosai suke kuka, don dukansu sai da suka ji suna kewar mominsu. Mota ɗaya aka sa su ciki, aka wuce da su gidajen mazajensu. Tunda aka je unguwar da gidajen su Nur suke, kowacce mace ta shiga santin unguwar. Ana zuwa gidajensu, tuni kowacce ta buɗe baki da hanci tana kallon irin tsaruwar da gidajen suka yi. Suna shiga kuwa dukansu kuwa nema suka yi su zama 'yan ƙauye saboda kallo. Masha Allah, amare Allah ya baku zaman lafiya da mazajenku. Ita ce addu'ar da kowa ke yi musu. Sannan aka watse, kowacce aka barta ita kaɗai a gidanta. Nur na zaune a bakin gadonta idanunta rufe saboda kukan da ta sha. Umar ne ya shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinsa. Cikin dasasshiyar murya ta amsa, idanunta na rufe har lokacin. Ƙarasowa yayi kusa da ita ya zauna yana janyo ta jikinsa. Cikin muryar raɗa ya ce, "Waye ya taɓa min amaryata take kuka haka?" Shiru tayi bata ce komai ba. Da sauri ya buɗe fuskar tata yana faɗin, "Haba my wifey, kin san bana son wannan kukan naki ko?" Jin tayi luf yasa ya miƙe tare da ɗauko ta kacokan ya ɗora ta kan cinyarsa. Ya sa hannu ya cire mata naɗin lifayar jikinta. Wani ƙamshi ya ji ya bugi hancinsa. Take ya lumshe idanuwa yana ɗora fuskarsa wajen wuyanta. A hankali ta lumshe idanuwa tana jin wani irin abu na yawo a jikinta. Da ƙyar Umar ya saita kansa, ya miƙar da Nur suka shiga toilet tare. Alwala suka yo, sannan suka zo suka gabatar da sallah tare da miƙa godiyarsu wajen Ubangiji. Nan ya shiga yi mata tambayoyi ɓangaren addini. Ba laifi, sosai ta bashi amsa. Dan momin su ce ta dinga koya mata littafan addini bayan ta dawo daga Malaysia. Fitowa suka yi falo ya zaunar da ita, sannan ya nufi kicin. Plate ya ɗauko da kofuna sannan ya dawo. Ya zo ya ijiye, ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Kaji ne a ciki da kayan ciye-ciye. Ai kuwa nan ya shiga bata, tana ta jin kunya, har ta saki jiki ta fara ansa. Sai da ta kau da kai sannan ya ƙyale ta. Shi ma ya ci, sannan ya kwashe kwanukan ya maida su. Sauran kayan ciye-ciyen kuma ya saka su cikin firij kicin ya rufe. Yana dawowa falo ya samu Nur bata nan. Ko da ya shiga ɗakinta, jin motsinta yayi a toilet. Fita yayi ya koma ɗakinsa ya nufi toilet ɗin. Ya je yayi wanka shi ma. Nur na fitowa ta saka wata sabuwar rigar bacci da ta gani a cikin jerin kayan sif ɗinta. Turare ta yi amfani da shi. Take wani ƙamshi ya mamaye jikinta. Hayewa gado ta yi, ta yi kwanciyarta abinta. Umar shi ma yana fitowa daga wanka ya shafa wani lotion mai ƙamshi. Sannan ya fesa turare ya fito. Daga shi sai gajeren wando da singlet haka ya nufo ɗakin nata. Yana shigowa ya ga har ta kashe fitilar mai haske ta bar mai duhu. Gadon ya ƙarasa yana shaƙar ƙamshinta tamkar ya zauce. Wannan kowane irin ƙamshi ne gaskiya yayi masa sosai. Kwanciya yayi yana janyo ta kan ƙirjinsa. Take ya shiga shafa ta yana raɗa mata magana a kunne. "My wifey, ki buɗe idanunki mu raya wannan daren." Dan ba ne ba. Bata masa magana ba har sai da ta ji ya fara wuce gona da iri ta fara neman agaji. Tuni Umar ya fita hayyacinsa don bai san ma tana yi ba har sai da ya tabbatar da ya anshi budurcin Nur. Sosai Nur ta sha wuya don har suma ta yi saboda jin maza bisa kanta. Sai bayan ya nutsu ya ɗauke ta ya haɗa ruwan zafi ya gasa mata jikinta sosai sannan ta farko. Sai dai rigima ta shiga yi masa tamkar ƙaramar yarinya. Ya rasa da yadda zai yi da ita. Da ƙyar ya lallaɓa ta tayi bacci, ya janyo ta jikinsa yana shafa ta tare da saka mata albarka don ya gamsu sosai a tare da ita. A ɓangaren Haidar da Husna ma hakan ce ta kasance. Shi ma ya samu kan Husna, sai albarka yake sa mata tare da tarin jin ƙaunarta da ta kuma shigarsa. Washe gari wajen ƙarfe 12 suka tashi daga bacci kowannensu. Wanka suka yi sannan suka shirya suka fito. Samu suka yi an kawo musu breakfast. Wata guntuwar takarda suka gani wacce Umar yana dubawa ya ga rubutun Amira ne. "Yaya, ga breakfast ɗinku," inji Momi.
Ta ce ba ta son amare su fara aikin girki sai nan da sati 2. Murmushi yayi kawai, sannan ya ijiye takardar ya wuce. Nur, gashi nan an hutar da ke, inji Momi. Ta ce ki ba wa ɗanta kulawa kawai. Sannan ta ce banda kuka irin na jiya da suma kuma. Nur a shagwaɓe ta turo baki tana kai masa duka tare da cewa, ai sai na gaya wa Momi irin yadda ka cin zalina. Umar ya kama kunne yana cewa, I'm sorry my wifey, ba zan ƙara yi da zafi ba, kin ji? Nur ta zare ido tana cewa, au, har sake yi zaka ma yi? Umar ya kashe mata ido yana cewa, yanzu ma kuwa in mun yi breakfast. Da sauri Nur ta kwaɓa fuska tana cewa, please Hayati, da zafi, ni dai gaskiya ba zan iya ba. Umar ya matso yana mai ɗora ta a cinyarsa ya ce, haba my Minat, kar ki zama raguwa mana. Ai yanzu ba za ki ji zafi irin na farko ba. Hawaye ta shiga yi, nan ya shiga lashewa da harshensa tare da ce mata ta yi shiru, ba zai yi ba, ya fasa. Haka suka yi breakfast ɗinsu, sai tattalin junansu suke. Duk motsin da za ta yi sai ya tambaye ta menene. Sai da suka yi sati 2 cif sannan suka fara fita. A lokacin shi ma Umar ya fara aikin wani sabon kamfani na daɗin su. Sai dai ko ya fita suna maƙale a waya shi da Nur ɗinsa. Tana ta zabga masa shagwaɓa kala-kala. Shigowar Husna biyu gidan Nur, amma ita ko sau ɗaya bata fita ba bare ta shiga. Yau ne dukansu za su fara girki. Don haka kowacce tuni ta shiga kicin don tarar mijinta da girki mai daɗi. Wajen ƙarfe 5 tuni Nur ta kammala girkinta. Kuskus ta yi masa da miyar kayan lambu tare da farfesun kayan ciki. Sai kuma lemun kwakwa mai daɗi ta jera a dining. 5:30 Umar ya shigo cikin gidan ɗauke da sallama tare da kiran sunan my wifey ɗinsa. Fitowa ta yi cikin shigar riga da siket na atamfa. Sun kama ta sosai, sai ƙamshi take fitarwa. Da sauri ta nufe sa ta faɗa jikinsa tana masa oyoyo. Rungume ta yayi sosai, sai kissing ɗin ko'ina na jikinta yake. Shafo marar ta yayi yana cewa, baby, ina jin fa na yi ajiya a wajen nan. Da sauri ta make hannun nasa tana dariya tare da cewa, tun yanzu Hayati, ai yayi wuri. Umar ya sake ta yana cewa, wurin me? Ai na fi son ki riga Husna samun ciki. Don muna son nuna musu mu ɗin na daban ne. Dariya ta yi kawai tana ansar jakar hannunsa tare da riƙe masa hannu suka nufi bedroom. Tuni ta haɗa masa ruwan wanka tare da kaisa toilet ɗin. Ai kuwa ya riƙe ta, tare suka yi wankan suka fito. Bayan sun gama shiryawa suka nufi dining. Ta yi serving ɗinsa, ya ci abinci yana santi. Bayan sun yi sallar magariba suka shirya suka nufi gidan su Haidar. Daga can za su je gaida Momi da Dadi. Haka suka samu su ma shirya, don haka tare suka tafi a mota ɗaya. Suna zuwa Momi da fara'arta ta runguma Nur da Husna tana faɗin, oyoyo yarana 'yan albarka. Nan suka gaishe ta cikin girmamawa, sannan aka shiga hira. Amira kuwa sai kwasar hira suke ita da Husna, duk da jefi-jefi Nur na saka baki. Suna haka Dadi ya shigo, nan suka gaida shi cike da girmamawa. Amsawa yayi cike da sakin fuska. Nan ya shiga tsokanar su Nur, da yake Alhaji Abubakar akwai sa da wasa da dariya. Lokacin da za su tafi, leda guda-guda Momi ta yi musu na kayan kwalliya da atamfofi. Shi kuwa Dadi makullin motoci ya ba su kowacce ɗaiɗai. Sannan ya ce su zaɓi ƙasar da suke so su je honeymoon. Sosai su Nur suka ji daɗin yadda Momi da Dadin su Umar suke anshe su. Sai a lokacin suka tuna daɗin su, wanda ya yi watsi da rayuwarsu, sosai suka ji rashin daɗi akan hakan. Take Nur ta ji kewarsa sosai da kuma son ganinsa. Bayan sun dawo gida, ta ɗauki wayarta ta shiga kiran wayar daɗin nata. Sai dai har ta gama ringing bai ɗauka ba. Haka ta ci gaba da kira, ƙarshe ma ta ji an kashe wayar. Umar tuni ya fahimci halin da take ciki. Nan ya shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi har ya samu ta ware. Bayan kwana 2 suka je gidan Alhaji Babba gaida shi da Hajiya Amina. Nan suka samu labarin momin su ta koma gida. Don haka daga nan suka wuce gidan su momin don gaida ta. Sosai ta yi farin ciki da ganin yaran nata, ta yi masa addu'ar zaman lafiya ɗorarre a gidajensu. Bayan sun dawo gida da kwana 2, suka fara shirye-shiryen tafiya London don yin honeymoon. Kafin su tafi, sai da suka je suka yini a gidan momin su Haidar. Har gidan gwaggon Karima suka je ranar. Washe gari jirgin su ya tashi suka nufi ƙasar London. A can ma dai kulawa sosai suke ba wa junansu su dukansu. A haka Nur ta fara laulayi. Sosai Umar ya shiga murna zai samu baby.
Har Mommy da Daddy sai da ya kira ya shaidawa. Kullum yana manne da ita, yana tattalin ta tamkar ƙwai. To masu sauraro.